Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kowane lokaci ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Lisandro Martinez. Manchester United dai ta matsa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa na baya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, inda ɗan wasan ya nuna sha'awarsa shi ma na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax. Manchester United dai ta ƙara miƙa tayin zunzurutun kuɗi Euro miliyan 58 a kan wannan ɗan wasa na baya, sai dai ana ganin Ajax ka iya karɓa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, ya bayyana ɗan wasa Cristiano Ronaldo har yanzu mallakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne, inda Ten Hag ɗin ya bayyana ɗan wasan yana cikin tsare-tsarensu na ƙungiyar ƙwallon ƙafan wanda za ta tunkari shekarar 2023. Sai dai a safiyar Talata ne ɗan wasan dai ya tura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tayin ɗaukansa, sai dai Paris Saint-Germain ta yi watsi da tayin ɗaukan wannan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A safiyar Talata ne ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Rodri, ɗan asalin ƙasar Sipaniya, ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan ya ƙara rattaba kwantiragi har zuwa shekarar 2027 na tsawon shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai yana daga cikin 'yan wasan da suka fafata wa Manchester City wasa har ta lashe gasar Premier League. Juventus ta tabbatar da ɗan wasa Paul Pogba ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar, inda ɗan wasan zai raga riga mai namba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Paul Pogba dai ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan zuwa shekarar 2026. Ɗan wasan dai ya dawo bayan tsawon shekaru a Manchester United. Chelsea ta cimma yarjejeniya ta baka da baka da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chicago da ke ƙasar Amerika. Chelsea dai ta cimma yarjejeniya da wannan mai tsaron raga Gabriel Slonina a kan ɗaukansa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ke ƙasar Ingila. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Chicago. An kawo ƙarshen tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da Barcelona a kan ɗaukan ɗan wasa Raphinha, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan suka cimma yarjejeniya a kan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil. Barcelona ta amince ta ɗauki wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a kan kuɗi Euro miliyan 68, inda ɗan wasan zai zo gwajin lafiya a ranar Laraba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana sa rai ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona har zuwa shekarar 2027. Ɗan wasan dai da dillalinsa su suka yi sha'awarsa da ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fiye da Chelsea. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kan ɗan wasanta na baya Kalidou Koulibaly. Koulibaly dai na samun tayi daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama, sai dai Chelsea ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kan ɗaukan ɗan wasan a kan kuɗi Euro miliyan 35. Kalidou Koulibaly a sati mai zuwa zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin a yi mai gwajin lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sipaniya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Samu Castillejo. Castillejo dai ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia kan komawarsa. Tsohon mai horarwarsa shi ya sha'awar ɗan wasan da ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tun bayan karɓar aiki da ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, Gennaro Gattuso. Gennaro Gattuso dai shi ne yanzu mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, shi ya gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta ɗauko masa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta tabbatar da sanar da ɗaukan ɗan wasa Owen Wijnaldum daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AZ Alkmaar, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta cimma yarjejeniya a kan ɗaukan ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Netherlands. Ɗan wasan dai ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax bayan gwajin lafiya da ɗan wasan ya yi. Barcelona ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, Nabil Fekir, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, Barcelona ta tuntuɓi dillalin wannan ɗan wasa a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan zuwa filin wasa na Nou Camp. Yunƙurin Barcelona dai bai wuce ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin ɗan wasanta da ake sa rai zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan zuwa Manchester United, Frenkie de Jong. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da ke ƙasar Turkiyya ta tabbatar da ɗaukan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, Serge Oliveira, inda ɗan wasan ya kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. Ɗan wasan dai ya cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a kan ɗan wasan. Arturo Vidal ya cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kan a kashe kwantiraginsa, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo da ke ƙasar Brazil. Arturo Vidal dai yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan har zuwa shekarar 2023. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Bayern Munich har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ƙafa ta Chelsea ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗan asalin ƙasar Germany, Serge Gnabry. Chelsea dai na yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin ɗan wasan da ake ganin ta cimma yarjejeniya a kwanakin baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, Raphinha. Sai dai ɗan wasan ya fi son tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Chelsea dai ta tuntuɓi Bayern Munich akan ɗan wasan. Duk da shekaru da suke ƙara cimma ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic, ɗan wasan dai bai haƙura da fafata wasa ba, inda kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a ƙarshen wannan wata da ya gabata. AC Milan ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa a kan ya tsawaita kwantiragi har zuwa shekarar 2023. Thomas Tuchel ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ta ɗauko masa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Presnel Kimpembe. Ana ganin Presnel Kimpembe ka iya rasa gurbinsa tun bayan dawowar ɗaukan horo da ɗan wasa Sergio Ramos ya yi. Atletico Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gil Vicente, Samuel Lino. Ɗan wasan dai ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ya cimma yarjejeniya da Atletico Madrid. Ɗan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Rodrygo Goes, sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan sabunta sabon kwantiraginsa da ƙungiyar, inda ɗan wasan zai rattaba sabon kwantiragi har zuwa shekarar 2028 na tsawon shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Majiya na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate da ke ƙasar Argentina ta cimma yarjejeniya da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Barcelona har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Luis Suarez, akan komawar ɗan wasan filin wasan. Wannan ɗan wasa dai ya kasance dillalin kansa tun bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kakar da ta gabata. Sai dai ana ganin wannan ɗan wasa ba lallai ne ya amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi masa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan yunƙurinta na ɗaukan ɗan wasan baya Matthijs de Ligt. Bayern Munich dai ana ganin kamar da gaske take wajen ɗaukan wannan ɗan wasa, inda Bayern Munich ɗin ta tura tayin Euro miliyan 80 ga ɗan wasan bayan. Sai dai Juventus ta yi watsi da wannan tayi, inda Juventus ɗin take buƙatar a biya kuɗi Euro miliyan 126 ga wannan ɗan wasa na baya. Chelsea ma na zawarcin wannan ɗan wasa. Manchester City ta koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasanta na baya Cucurella, ɗan wasan da ya taka muhimmiyar rawa a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ɗin. Manchester City ta nuna sha'awarta na ɗaukan wannan ɗan wasa mai buga gurbin namba 3. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Ousmane Dembele Kan sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dembele dai ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a shekarar 2017 zuwa Barcelonan, sai dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen wannan wata da ya gabata. Fabrizio Romano ya tabbatar da Barcelona sun cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa a kan sabunta kwantiragi zuwa shekarar 2024. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MLS da ke ƙasar Amerika na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino ta daɗe tana mafarkin ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasa Bernardeschi dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inda ake tunanin sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino da ke ƙasar Italiya. Sai dai MLS da ke ƙasar Amerika ta nuna sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa na gaba.